To alhamdulillahi, hudba da zan gudanar a wannan rana na Juma'a a yau shine tarbiyyatu wa ta'alim. Tarbiyyantar da yara, a nuna musu hanya da ya kamata a yi, wa ta'alim, da karantar da su. Don Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ya halicce mu 'yan adam da aljani don mu bauta masa. To shine mu karantar da 'ya'yanmu yadda ya kamata a yi, abun da za a yi da abun da za a nisanta, a nisance shi. Da alhamdulillahi alladhi farada ala aba'i wal ummahati husnul tarbiyatul banina wal banat. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya farlanta wa iyaye maza da mata wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu. To dole ne Allah ya baka ɗa ka masa tarbiyya. To kuma da yara da suke nan amana, dole mu kula da su, ko irin yatimai ko yara ƙanana a unguwa, ya zama farilla akan mu kula. Don wani lokaci yaro yana aikata wani abu iyayen ba su sani ba, amma kai maƙwabci ka sani ko wani ya sani. So in yaro ya tarbiyyantu kuma duniya ne ta samu tarbiyya. Don yaro yayi kyau, duniya yayi kyau, ba wai anguwan ba, ba wai garin ba, duniya gaba ɗaya. In akwai matsala ɗa kuwa ba wai sai a anguwa ba, duniya gaba ɗaya ne. Don haka dole ne mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, mu kula da su. Suka ce mana yus'alu anhum yawmaddin kama yus'alu an sa'iril wajibat wal muharramat. Ranar tashin ƙiyama za a tambayi mutum kamar da za a tambayi mutum batun abubuwan da yake nan da Allah ya farlanta ko Allah ya haramta. So don haka za a tambayi mutum ranar tashin ƙiyama, ya ka kula da 'ya'yanka. Allah ne ya baka. Ina aka ce ya habu liman sha'a inasa wa ya habu liman sha'a zukura aw yuzawwijuhu zukranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'a aqiman. Za ka samu wani 'ya'yansa gaba ɗaya mata ne Allah ya bashi a rayuwarsa. Wani za ka samu maza ne, wani za ka samu yana da maza da mata, wani kuma Allah bai bashi ma gaba ɗaya. Yana da sarauta, yana da dukiya, yana da komai, shi yaro yake so Allah bai bashi ba. Sai ga ya gama rayuwarsa bai da ɗa. To tunda dai haka ne, me za mu yi mu kula da shi? In ka tarbiyyantar da yaro, ka san me zai zo ya zama. Abu ne wanda zai amfani mutane daga lokaci har baya. Su ne za ku yi tarbiyyan su, kuma nan gaba su ne za su yi tarbiyya. To in ba su samu tarbiyya ba, to akwai matsala. To don haka dole iyaye a kula. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana iza mata Ibnu adam in qada amaluhu illa min salasin. In mutum ya rasu, dukkan ayyukansu sun tsaya sai abubuwa guda uku. Wanda ya rasu zai a gawansa zai je fita ya je ba da sadaka ne? Zai je ya nafila ne? Me zai yi? Shi kan ya ƙare. Sai abubuwa guda uku. Shi ne aka ce tun abubuwa uku na in ka yi shi daga lokacin da ka yi shi har bayan rayuwarka kana samun ladansa. Shi ne sadakatul jariya. Misali mutum ya shuka itace, ya tona bohol, ya gina masallaci ko ya gina makaranta ko ya gera hanya, irin waɗannan abubuwan da yake mutane suke amfana da shi, ba mutum ɗaya ba. So irin wannan na samu har abada. Haka kuma ilmun yuntafa'u bihi, ko kuwa ilimi ne wanda ka karantar, ana ta karantarwa, dama haka ake yi. Yanzu ana karatu za ga wani yana firamare, wata rana shi malami ne, wata rana kaza. Zamani kam rayuwar nan na kamar damuna ya zo ya wuce nan haka ne. So don haka aka ce aw waladu sali yad'u lahu ba'dal mamat, ko kuma ɗa na gari wanda yake maka addu'a har bayan rayuwanka. To kaga in dai yaro na gari ne, za ka ga mutane sun gan shi, ko ba a taɓa ganinsa ba, an gan shi irin alherai da yake da irin yadda yake, za ka ga mutane suna ta masa addu'a da iyayensa. Allah ya barkace ka, Allah ya barkaci iyayenka, Allah ya kaza kaza, Allah ya ji kansu, ko suna raye ko ba sa raye ana ta musu addu'a. In yaron kirki ne haka yake ai. To amma in bai da kirki fa, ko iyayensa ne in ka ce ɗan waine ne baya so. Yanzu za a kama kidnapper ko wani mai wani aiki mara kyau, iyayensa suna so a ce nasu ne? Ko shila ko wani abu babu ai. To amma in mai kyau ne, wani yana alfahari, wannan yaro ya yi karatu da yaro na, na san babansa, na ɗan gari kaza ne, ɗan kaza kaza, in mai kyau ne. So don haka shine wanda za mu tsaya mu yi abun da za mu samu daga nan rayuwarmu har bayan rayuwarmu. Wallahi in yara suka yi kyau, za ka ga a fili fa, za a ga wani ya manta da kuɗinsa ko kuɗinsa ya faɗi ko wani abu, ana neman mashi a mayar masa, ko waya ko wani abu. In dai ana da tarbiyya kaga ba matsala. Inda ba a da tarbiyya kuma za ka ga kana tafiya ma ana jin tsoro, ko ina shiga gida ma da sauransu damuwa, don ba tarbiyya. So kuma ba wai zamanin ba, har zamanin baya ma za a samu wannan matsala. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ma nahala walidun waladuhu afdalu min adabil hasani. Ba abun da iyaye za su wa ɗansu fiye da su musu tarbiyya mai kyau. In aka wa yaro tarbiyya mai kyau, to duniya ne aka wa tarbiyya. Don baka da shi ma baka san me yaro na zai zo ya zama ba. Sai da yawa ai za ka ga da ba su da shi, amma yaran su yanzu billionaires ne. Yaron da ka wa tarbiyya ka sani ne in Allah ya kaddara, ba wai don ba kai talaka ba. In Allah ya kaddara ko shugaban ƙasa zai iya yi. So don haka Ba abun da za ka wa ɗa irin tarbiyya in ka masa tarbiyya mai kyau. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake magana, ya ce man ala salasa banatin aw salasa akhwatin bintaini aw uhtaini fa addabahunna wa ahsana ilayhinna wa zawwajahunna falahul janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi iko, misali ‘ya'yanka mata uku ko ‘yan uwanka ne mata uku, ko kuma ‘ya'yanka biyu mata ko ‘yan uwanka ne mata uku, wanda ka riƙe su, ka tarbiyyantar da su, ka kyautata musu a rayuwa, har Allah ya ba su iko suka yi aure ‘yan matan nan, Allah zai baka gidan aljanna. Me muke nema? Ba duka mu aljanna muke nema ba? So yara ne uku, ‘ya'yanka ne ko ‘yan uwanka ne wanda ka tarbiyyantar, ‘ya'ya mata ko biyu ne wanda ka musu tarbiyyan nan, ka kyautata musu kuma a rayuwarsu har Allah ya ba su suka yi aure, Annabi ya ce za a baka gidan aljanna. To ko gida ne a tsakiyar Abuja aka ce za a baka, ai za a yi alfahari da kai. Balle wannan gidan aljanna wanda yake kowa yake nema, wanda kana can har abada. So don haka kyautatawa in kai kuma Annabi ya ce mana ad-duniya mata'un wa khairu mata'uhu al-mar'atu salihah. Duniya aba ce na jin daɗi. Abun da yafi jin daɗi a duniya shine ka samu mata na gari. To in ba sai sun samu tarbiyya za su zama mutanen gari ba? So don haka in aka kyautata musu, su iyaye maza yawanci suna waje suna fama, iyaye mata su suke zama da yara. To in aka same su masu tarbiyya, za ka ga za su kula da yaran su yi karatu, batun zuwa sallah, batun komai. Iyaye mazan suna fama, so don za ka samu wani namiji yana kaza ya zo nan matan ne. To aka samu mai tarbiyya, duniya ta samu tarbiyya ai. Kuma in gida yana da daɗi to ka huta. Ko dawowa kake, duk dukiyar da kake da shi, duk sarautanka, in dai gidanka ba daɗi ai baka shiri da iyalanka ba, kana da damuwa ba. To don haka in suka samu tarbiyya, duniya ta samu tarbiyya. Don haka yaranmu maza da mata, yaran ƴan uwanmu duka mu taimaka mu musu. Annabi ya ce masa waladu min kashfil walid, responsibility na ɗa yana kan iyaye. So ba abun da za ka wa ɗanka irin tarbiyya. So abun da nake so in tunatar da mutane, kuma yaranmu mu tsaya musu da addu'a. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana addu'an iyaye addu'a karɓaɓɓe ne. Wani ma fa Annabi ya ce in Allah ya baka iko sai ka sa shi addu'a, ka masa addu'a, duk abun alheri da ka roƙa masa zai samu, kai ma za ka samu irinsa. Balle ɗanka addu'anka karɓaɓɓe ne, amma sai ka ga mutum yana tsinewa ɗansa ko kuma ɗan maƙwabcinsa ko wani haka yana ta tsinewa wa'ansu. Yana da kyau? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana man kana yumin billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya faɗi alheri ko ya shiru. Ba a yarda da kai zagi ba. Amma sai ka ga mutum ko gona kake da shi zaka tsinewa gonan, zaka masa addu'an da bai da kyau. Ko dabba, mutum yana da yaro fa, yaro bai kwana gida ba, ba ruwansa. Amma da yana da akuya ko kazansa, in bai kwana gida ba, ba zai bacci ba. Allah ne ya baka wannan abun, komai zai iya zama kuma a gaba. To don haka mu kula da tarbiyyar yaranmu. Addu'a kuma Annabi ya ce mana wani ma ka masa addu'a, duk abun da ka roƙa masa zai samu, kai ma za ka samu. Ɗanka kuma addu'anka karɓaɓɓe ne, amma sai ka ga mutum yana wa ‘ya'yansa addu'an da bai da kyau, yana tsine musu. Mu nisanci irin wannan, Allah ya taimake mu. Wallahi duk wanda muka samu tarbiyya to mun huta a duniya. Yanzu za ka ga za a ce a familin su wai ne, a familin su wai, za ka ga ana ta yabawa don tarbiyya da suke da shi. Kuma jama'a suna addu'a har baya. Allah ya taimaki wai ne lokacin da ya yi kaza ya taimaka mutane, yaransa ɗin ma duk inda aka ce kowa ma yana alfahari a ce shi ɗansa ne. So don haka shine nake roƙo ƴan uwa, wannan in mutum ya yi abu ne wanda za ka yi daga bayan rayuwanka har bayan rayuwanka, ce in kai ɗanka ɗin yana maka addu'a, jama'a ma ko duniya ma kawai suna maka addu'a tun kana raye har bayan rayuwanka kana samu kuma ka huta, ka samu babban jari. To wani fa Allah bai bashi ɗan ba, to kai kuma Allah ya baka. Yana so kuma da dukiya ma, yana da dukiya, yana da komai, da zai rasa wannan ya samu ya ɗan ma ya fi masa, amma bai samu ba, Allah ya baka, sai ka kula da shi. To kuma zamaninka har bayan zamaninka, wa'ansu za su yi, su ma za su tarbiyyantar da wa'ansu. Wannan foundation da kai ɗin nan, da ka assasa ɗin nan, tarbiyyan da kai ɗin nan, kana samun ladansa har bayan rayuwanka. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana imani da haɗin kai, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya sanya mana albarka da zuriyoyinmu da ƙasarmu. Assalamu alaikum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.